Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa aƙalla mutum 21 sun rasa ransu, sannan wasu da dama kuma sun jikkata bayan wasu jiragen ƙasa biyu sun yi taho gama da juna a kudancin Spaniya. Ƙasashen Turai na tattauna yiwuwar ɗaukar matakin mayar da martani ga shugaba Trump akan batun yankin Greenland. A Najeriya, batun kashe dala miliyan 9 don amfani da su wajen kwangilar ayyukan kamun kafa na wanke sunan ƙasar a idon Amurka kan zargin kisan Kiristoci a ƙasar na ci gaba da jan hankali, inda wasu ke ganin matakin ba laifi ba ne.
Kowace ƙasa ko mai ta yi a kodayaushe ƙoƙari take samu zaman lafiya. Maimakon ƙasa ta zauna ta rungume hannu har a yi illata ta ko a illata jama'ata, a yi bai kyau a ji a samu mutane zai bayani yadda abin yake.
A jamhuriyar Nijar, wata ƙungiyar kare haƙƙin mata ce ta kira ga mahukuntan ƙasar akan ɗaukar matakan kare haƙƙin mata a cikin ƙasar a lokacin rabuwar aure.
Dokokin na wanda ita Nijar ta sama hannu mine ne sun kaci ya kamata kenan bayan mun waye kai kuma mu ma mu ci gaba da gwagwarmaya har da za a ci haƙƙin nan na mata mun samu an ciyo kan shi.
To za kuma mu ji dalilin jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya na fara neman kuɗi a hannun 'ya'yan jam'iyyar a wani mataki na kawo ƙarshen siyasar Ubangida a jam'iyyar. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Aƙalla mutum 21 sun rasa ransu, sannan wasu da dama kuma sun jikkata bayan wasu jiragen ƙasa biyu sun yi taho gama da juna a kudancin Spaniya.
One of the trains was traveling from Malaga in the south when it
Wakilin BBC ce ɗaya daga cikin jiragen ƙasar na kan hanyar sa ne daga Malaga zuwa Madrid, inda ya kauce wa hanyarsa ya kuma koma kan ɗaya layin dogon. A nan ne kuma suka yi taho gama da ɗaya jirgin da ke tafiya a ɗaya layin dogon. Prime Minister Spaniya Pedro Sanchez ya bayyana lamarin a matsayin abin tashin hankali da kaduwa. Ministan harkokin zirga-zirgar ƙasar ya ce har yanzu ba a san dalilin da ya sa jirgin ya kauce daga kan hanyarsa ba. To dai masu aikin ceto suka ce kaiwa ga waɗanda suka makale a cikin jirgin ya yi wuya saboda yadda jiragen suka lotse. Ƙasashen tarayyar Turai na tattauna yiwuwar ɗaukar matakin mayar da martani a yayin da suke ci gaba da samun sa'insa da shugaba Trump akan batun yankin Greenland. Shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai za su gudanar da wani taron gaggawa a ranar Alhamis mai zuwa domin tattauna yadda za su sanya nasu harajin akan kayayyakinsu idan har Mr. Trump ya hukunta waɗanda ke adawa da matakinsa na ƙwace ikon yankin da harajin da ya ce zai gaba musu. Shugaban majalisar tarayyar wato shugaban majalisar tarayyar Turai Antonio Costa ya ce ƙungiyar su ta shirya kare kanta daga dukkan wani ƙalubale da ka iya taso mata. Nan gaba kuma a yau ne ministocin Denmark da na yankin Greenland din za su gana da shugaban hukumar tsaro ta NATO a Brussels. Tattalin arzikin China ya samu ci gaba mai tafiyar hawainiya a tsawon gwamman shekaru da aka jima ba a gani ba a bara. Tattalin arzikin ya haɓaka da kashi 5 cikin 100, ko da yake yana cikin matakan da gwamnatin ta yi hasashe. Matakin ya nuna raguwar da aka samu a kasuwannin cikin ƙasar. A makon da ya gabata, Beijing ta rawaito cewa irin riba da ta samu a wasu kayayyakin da ta siyar ko kuma ta kai wasu ƙasashen duniyar sun samu karbuwa sosai. To amma cikin ƙasar ana ci gaba da samun faɗuwa, musamman a ɓangaren cinikin gidaje. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Guatemala ya ayyana dokar ta ɓaci ta tsawon kwanaki 30 a ƙasar a wani mataki na mayar da martani kan kisan da aka yi wa jami'an 'yan sanda takwas da ake zargi ƙungiyoyin 'yan daba na da aikatawa. Bernardo Arevalo ya kuma sanar da cewa sojoji sun karɓi ikon tafiyar da wasu jira wato gidajen yara uku inda ake tsare da mambobin ƙungiyoyin 'yan daba da dama a cikinsu.
Tenemos siete pandilleros aprehendidos.
We have seven.
Mr. Arevalo kenan ke cewa mun kama mambobin 'yan dabar bakwai waɗanda aka kama kafin su kaddamar da harin ko kuma bayan an kaddamar da harin. Ministan cikin gidan ƙasar Marco Antonio Vileda ya ce ya yi amanna an kashe 'yan sandan ne a matsayin mayar da martani kan matakin gwamnati na ƙin mayar da shugabannin ƙungiyoyin 'yan daban zuwa ƙananan gidajen yari. An kaddamar da aikin neman mutane a birnin Karachi na Pakistan, inda mutane da dama suka ɓace bayan gobara ta tashi a wasu rukunin shaguna. Akalla mutum shida aka tabbatar da sun rasa ransu a gobarar wadda aka kashe bayan ta shafa sa'o'i tana ci. Ɗaya daga cikin waɗanda suka mutun a gobarar jami'in hukumar kashe gobara ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tumadalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, inda kuma za mu fara daga Spaniya. Akalla mutum 21 ne suka mutu yayin da wasu da dama kuma suka jikkata bayan wata taho gama da jiragen ƙasa biyu suka yi a kudancin Spaniya.
Lamarin ya faru ne a lokacin da wani jirgin ƙasa da ya fito daga Malaga zuwa Madrid ya kaucewa layinsa, inda ya tsallaka zuwa wani layin dogon. Prime Minister Spaniya Pedro Sanchez ya bayyana lamarin a matsayin wani mummunan tashin hankali. Ga Awal Ahmad Janyin da ƙarin bayani.
An samu hatsarin jirgin ƙasan ne a garin Adamus da ke kusa da Cordoba lokacin da jirgin ƙasa mai gudun tsiya daga Malaga zuwa Madrid ya kauce wa layinsa ya tsallaka zuwa wani. Wannan ne ya sa ya yi taho mu gama da wani jirgi irinsa da ya fito daga Madrid zuwa Huelva. Hukumomin agajin gaggawa sun ce akalla jimillar mutum 73 suka ji rauni sakamakon hatsarin. Aƙalla mutum 21 kuma suka mutu, inda hukumomi suka yi gargaɗin cewa adadin zai ƙaru. A wani saƙo da hukumar agajin gaggawa ta Andalusiya ta wallafa a shafin X, ta buƙaci duk wani da ke cikin jiragen biyu da suka yi hatsari ya rubuta a shafin sada zumunta cewa yana raye. Tarkacen jiragen na kawo cikas wajen ƙoƙarin ceto waɗanda suka tsira da kuma gawawwakin waɗanda suka mutu. Yanzu haka dai an dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa tsakanin Madrid da Andalusia bayan faruwar lamarin. Ma'aikatar sufurin Spain ta bayyana hatsarin wanda ba a taɓa gani ba, yayin da har yanzu ba a bayyana musabbabinsa ba. Kuma hukumomi sun ce za a iya ɗaukar aƙalla wata ɗaya kafin bincike ya tabbatar da musabbabin faruwar lamarin.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. To a Najeriya ana ci gaba da tsokaci akan rahotannin da ke cewa gwamnatin tarayyar ƙasar a ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta amince da a kashe dala miliyan 9 don amfani da su wajen kwangilar ayyukan kamun kafa na wanke sunan Najeriya idan Amurka kan zargin kisan Kiristoci a ƙasar. Wasu daga cikin 'yan Najeriya na da ra'ayin wannan ba sabon abu bane, kuma akwai ƙasashe da dama da ke ɗaukar wato masu kamun kafa don wanke ƙasar su kan abubuwa daban-daban, kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Brigadier Janar Jafar Isa mai ritaya jigo ne a jam'iyyar APC a jihar Kano, kuma yana daga cikin masu wannan ra'ayi, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Sai dai kowace ƙasa take ko mai ta yi a kodayaushe ƙoƙari take samu zaman lafiya. Duk ɗan Najeriya ko duk wanda yake da sha'awa kan harkar Najeriya san cewa a Najeriya ba a kashe mutum saboda addininsa. Ana samun issue na kabilanci ba ga Najeriya, ƙasashe da dama ana samun haka. Kasan suka ci gaba ma jinsi da irin nasu suna rikici da su. Idan haka ya faru, dole ne ƙasa ta san duk yadda za ta yi ta tabbatar da cewa an yi maganin abin kafin ya yi nisa. Maganar lobby abu ne da yake Amerika a bayyane, Congress wato na Amerika na tarayya da kuma senators ɗin Amerika. In ka je wajen zaka ga da akwai offices na wanda ake kiran su lobbies. Su wannan idan kowace ƙasa, ba wai a Najeriya ba, ko ina ne ma take da matsala, ba wai mutum zai tashi ne daga ƙasar sa da matsala ya je ya shiga Senate ɗin Amerika ƙasar mu kaza ga inda yake, ko ya je wajen 'yan majalisa, ba haka ake ba. Amma su wa'annan da ake kiran su lobbies ɗin nan su ake samu. Kafin yanzu ma a Najeriya gwamnatoci sun sha yin wannan. Misali, lokacin da muka shiga rikicin June 12, ai an yi wannan al'amari. Sannan kuma da aka zo issue ɗin Boni na masu Tansaru Gwiwa, shi ma a lokacin an tura mutane an nemi lobbies ɗin nan an kai. Rashin yin haka din zai iya haifar da matsaloli da wasu da zai zama na babban martina wanda yake ba mu cancanta a yi mana haka ba.
Baka ga wancan lokaci da wannan lokaci lamuran sun sha bamban?
Ba na zaton haka, domin me a koda yaushe ta ƙasa kamar rayuwa ce. Da misali, yau da je asibiti ka ji ciwo, baka lafiya, an baka magani, ba yana nufin wai cewar ba za ka kuma samu rashin lafiya ba. Za ka kuma samu ka je kuma asibiti a kuma baka magani ka walau wannan cutar ce ko ta cuta. So abin da ya faru a wancan lokacin abu ne da ya shafi ƙasa. Abin da ya sa yanzu ma aka je wannan harka aka nemo waɗannan mutane su taimaka, shi ma abu ne da ya shafi ƙasa, ba wani abu ne da yake yana da lokaci, abu ne da yake tasowa. Maimakon ƙasa ta zauna ta rungume hannu har a yi illata ta ko a illata jama'a ta, a yi zai kyau a ji a samu mutane zai yi bayani yadda abin yake.
Daga ɓangaren jam'iyyun adawa suna ganin kama ya kamata a ce jami'an diplomasiya ne aka tura yin wannan kamun kafa, ba wai wani kamfani ba na musamman da za a ɗauka a bashi wannan aiki.
Jami'an diplomasiya sun san mutanen ne? Ai ba san su ba. Su kuma mutanen su ba san su ba. Abin da ake nema a nan wajen ai kaman ka je ne wato neman to mafita kan abu ya sami. Jami'an diplomasiya ai su daban harkar su ne, kuma su duk inda suka yi aikin ƙasa su yi. Wannan kuma aiki ne da ake yi a yi magana da 'yan siyasan ƙasa da suke da sanayya tsakanin su da 'yan majalisar ƙasa. To shi za ake tsira saboda kan kai ma dan diplomasiya bai san me zai yi ba ko ba a san shi ba. Amma wannan turu wannan ya san wannan, wannan ya san.
Wannan har sai ga an kai inda ake so a kai, in ma so ake ma a je majalisa a yi magana ma akan wanda ya taso din ma, duk za su iya hanya a je a zauna a yi magana din kuma ko da a Senate ne ko a majalisa ne.
To shi irin wannan kamun kawa da ake ko da yaushe yana tasiri ko ana samu aka san haka?
To kamar haka rayuwa ce, ba kun ake kwana a gado ba, wani lokacin aka yi sa zai yi, amma misali wanda aka yi wanda gwamnatin baya suka yi a Najeriya sun yi tasiri, domin da rikicin Jun ya taso kaga an zo ai maganin abin na zuwa yau gashi muna demokradiyya yau shekaru 26 ana yi, kaga ya tasiri kenan. Haka lokacin da aka yi rikici na maganin sa na Ogoni ɗin nan, suka sa ruwa ɗin nan, shi ma abin ya taso aka je aka yi bayani ɗin nan, kaga dai an zo an zauna lafiya. A yau ƙasar Ogoni demokradiyya ce take mulki a waje, gwamnati da suka zaɓa ne, kaga nan ma to ta yi tasiri kenan.
Brigadier Janar Jafar Isa Mirtaya kenan, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙƙin jama'a da sa ido akan kashe kuɗaɗen gwamnati wato SERAP ta karin bayani kan karar da ta shigar da ta wato da ta shigar da gwamnonin jihohi 36 da ministan babban birnin ƙasar Abuja Nyesom Wike a gaban kotu bisa gaza samar da bayanai kan biliyoyin naira da kuɗaɗen tsaro wato security votes da suka kashe tun daga watan Mayun 2023. Serap ta ce ta ɗauki matakin ne sakamakon ci gaba da taɓarɓarewar tsaro a jihohi da dama da kuma babban birnin ƙasar Abuja, ciki har da rahotannin kisan gilla a jihar Benue da sauran hare-hare a faɗin ƙasar, duk da yawan kuɗaɗen jama'a da ake warewa a kowace shekara domin tsaro. Rahoton Ahmad Kabo Idris.
A kunshin karar da ƙungiyar kare haƙƙin jama'a da sa ido kan kashe kuɗaɗen gwamnati Serap ta shigar babbar kotun tarayya da ke Abuja, ta roƙi kotun da ta tilasta wa gwamnonin jihohi da ministan babban birnin ƙasar Abuja su fito fili su bayyana yadda aka kashe kuɗaɗen samar da tsaro da suka karɓa tun daga ranar 29 ga watan Mayun 2023. A cewar Serap, sama da naira biliyan 400 ake warewa a duk shekara a matsayin kuɗaɗen samar da tsaro a faɗin ƙasar. Yayin da rahotanni ke cewa akalla gwamnonin jihohi 10 sun ware kusan naira biliyan 140 domin wannan manufa a cikin kasafin kuɗin shekarar nan ta 2026. Kolawole Oluwadare shine mataimakin daraktan ƙungiyar ta Serap, ya mun ƙarin bayani.
Is a follow-up to a freedom of information request that was sent out to all the governors.
Wannan mataki na zuwa ne a matsayin bibiya kan buƙatar samar da bayanai da muka aike wa gwamnonin jihohi da kuma ministan babban birnin tarayya Abuja, inda muka buƙaci su bayyana yadda suka kashe maƙudan kuɗaɗen da aka ba su domin samar da tsaro ga jama'a tsawon shekaru 3 tun daga hawan wannan gwamnati mai ci. Matakin ya biyo bayan ta'azzarar rashin tsaro duk da yawan kuɗaɗen da ake warewa domin tsaro ba tare da ganin amfanin kuɗaɗen da aka kashe ba. Wannan ne ya sa muka garzaya kotu bisa dogaro da dokar samar da bayanai, duba da cewa ba mu samu amsa daga gwamnonin da muka aike wa buƙatar ba, waɗanda su ne muke ƙara a wannan shari'a.
From the governors who have turned out to be respondents in this suit.
Mataimakin daraktan ƙungiyar ta Serap ya kuma bayyana hujjojin da suka dogara da su wajen shigar da ƙarar.
It's on the grounds of the Freedom of Information Act that allows every Nigerian to ask questions.
Dokar samar da bayanai ta baiwa kowane ɗan Najeriya damar yin tambaya da kuma neman bayani daga hukumomin gwamnati kan yadda ake tafiyar da kuɗaɗen al'umma. Wannan ne yasa aka aike wa gwamnonin buƙatar samar da bayanai, kuma bisa doka suna da kwanaki 7 su bayar da amsa, wanda kuma ba su yi ba. Saboda haka ne muka garzaya kotu domin tilasta musu su samar da bayanan, ganin cewa muna da tabbacin cewa gwamnonin nan a madadin jihohinsu sun karɓi waɗannan kuɗaɗe kuma sun shiga lalitarsu tsawon lokaci.
These governors, on behalf of their states, have received these funds and they received it for a long time.
Ƙungiyar ta Serap ta jaddada cewa 'yan Najeriya na da haƙƙin sanin yadda ake amfani da kuɗaɗen jama'a da aka tanada domin kare rayuka da dukiyoyi. Abin jira a gani shine hukuncin da kotun za ta zartar a nan gaba. Wannan dai ba shine karan farko da ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ke shigar da ƙara kan gwamnonin jihohi a gaban kotu ba bisa zargin karya dokokin ƙasar. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Gwoza da ke jihar Borno a Najeriya, haka lokacin yake a Damagaram jamhuriyar Nijar. Shida saura minti 17 kenan a birnin London. Aisha Sharif ba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku je da gungun masu aikata laifi ke yaudarar dubban matasa a Afirka ta Yamma ta hanyar yi musu alkawarin samun.